A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batulisoft, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cables duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Ina Na'iman take?
Tana ciki.
To da ai me take? Wa alaikum salam.
Bakon da aka raka ya dawo. Kyautan ɗa da aka bayar ran suna bai bayi ba. Dama na ƙi yin magana ne kawai saboda kar a ce na sai da hali. Ta ina ake kyautan ɗan mutum? Ko a zamanin jahiliya ba wanda zai haifi ɗa ya bayar. Kyauta bai bayu ba.
Umma, me yake faruwa ne?
Jahilcin da kika aikata da rashin hankali a ranar sunan ɗanki da kika fara haifa a duniya, ki ɗauka ki ba kishiya. Ita ta haifi nata mana.
Haba Hajiya, ai bai kamata ki zo da waɗannan maganganu ba. Dan nan fa ni ma mahaifinsa ne. Idan na ga dama zan iya ɗaukan shi in kai shi duk inda nake so, zan iya ba da shi ga ƴan uwana ko mata ko gidan wana ko gidan ƙanina. Ballantana dan ta ɗauka ta ba abokiyar zamanta. Ina ga wannan tayi ne, ai ba wai dan wani abu ne, ana canza wa tuwo suna ne, za a ce ba ita ta haife shi ba. An yi haka ne domin a ƙara samun danƙon zumunci da kuma zaman lafiya a cikin gidana.
Gaskiya ne Maina. Har kana da bakin da zaka kalle ni Na'ima ni na haife ta a cikina. Ba ku kuka haifa min ita ba. Dan me zaki haihu ki ɗauki ɗanki ki bayar? To wallahi ban yadda ba. Sai an karɓo ɗan nan an dawo da shi. Ke kuma ki sani idan aihuwan banza ne ke ki tsuguna ki haifi naki mana, sai ɗan wani ne zaki kaka gida akai hankaka mai da ɗan wani naka?
Umma, dan Allah ki bar maganan nan, dan Allah.
Sannu Na'ima, ai duk rashin zuciyar duniya akan ki ya tattara. Ki ga fa kishiyar ki ce da mijinta, ke kina can waye san ma ko wanke wanke da shara kike musu sun mai da ke hoti ko.
Ki haƙuri Umma, don ki haƙuri.
Wallahi ba ku isa ba. Sai an dawo da ɗan nan kafin in bar gidan nan.
Mu ba za mu yada ba har ƙarshen rayuwa.
Hawa Umma, gaskiya ni abin da kike ma abokiyar zama ta bana jin daɗi. Haba dan Allah, ni fa da ni da ita ba taɓa ɗauka ta kishiya ba. Kyautatawa take min sosai kamar ƙawarta. Na'imatu wallahi ba kishiyata ba ne, ‘yar uwata ce kuma ƙawata ce. Gaskiya Umma ni dai bana so.
Ke banza, wai ke wace irin mara hankali ne? Wa ya gaya miki ana ƙawance da kishiya? A tarihin Nisa'u ba wacce ta yi ƙawance da kishiyarta ta wanye lafiya. To ki sani Na'ima, kishiya ba ƙawa ba ce.
Haba Umma, yanzu duk kyautatawan da take min?
To bari ki ji in gaya miki, wayo take miki. Duk wani kyautata miki da take yi, kwashe miki farin jini take a gurin miji. Zaki wani ce mun wai kishiya ƙawarki ce, kishiya ƴar uwarki ce? To wallahi Na'ima ki buɗe kunnen ki ji da kyau. Wannan kyautan ɗan da kika bayar sai kin dawo da shi hannunki. Kika san gobe mai ɗanki zai zama? Yau idan Allah ya ɗan nan ya zama wani abu bai fa san ki ba. Ita ya sani a matsayin uwa. Kin ga shi kenan sai ki da kina rara gefe a gefe ke da ɗanki.
Gaskiya Hajiya ni ba zan iya ɓatawa da Na'imatu ba.
Au ba za ki iya raba gari da ita ba? To bari ki ji in gaya miki. In dai kishiya ce, za ki zo ki same ni kina kuka wiwi har cikin ɗaki na taguma miki.
Mamanku za ta koma sabon gida. Za ku bi ta ne ko kuma za ku zauna da Anti Mami a nan?
Mun fi so mu zauna nan tare da Anty Momi. In ya zo sai mu dinga zuwa sabon gida. Wajen momin mu dinga yi mata weekend.
To yayi haka, babu laifi.
A'a, a'a, a'a. Ni fa gaskiya a daina hure ma 'ya'yana kunne. Haihuwa da zafi fa, shikenan ni ba za a rimi shawara ta ba kawai sai a ɗibi 'ya'yana a kyautar min da su. Dan Allah ni dai kawai a bar ni in tafi da 'ya'yana. Kowa ya iya allansa ya wanke abinsa. Kuma idan fitsari banza ne ka za ta yi mana. I will never forgive you da kika dawo kika rusa min farin ciki na. Inda ba a ce kin mutu ba zan auri mijinki ne? Sai da na fara jin daɗin zaman aure sannan zaki dawo ki ce familin ki ne suka shirya komai? Ana wasa da aure ne ko ana wasa da mutuwa ne? Allah ya isa tsakanina da ke.
Salaha zawjuha mai raha zinariya kidariya ya jariya mai juriya.
Yeah. Kai.
Na shigo ai aka ce mun sakatariya ta ce mun ka shiga wanka.
Eh, gaskiya ne. Zafi ne ɗan dame ni. Shi ne ɗan watsa ruwa. Yanzu ma dai ina shirin zan mai da kayana zan wuce gida.
Masha Allah. Daidai ne.
To nace ka ji bayanin da ne maka a waya ba? To wannan shine abin da yake damu na kasa sukuni. Zubaida ta ɓoye min wani abu mafi girma a rayuwata. Na rasa yadda zan yi. Amma yanzu na yanke shawara. In na je gida in faɗa mata.
Dole za ka yi haƙuri Hadi. Daurewar da kai daga lokacin da ka samu labarin haka za ka ci gaba da haƙuri. Shi aure ɗan kau da kai ne. Dole akwai abin da za ka gani. Dole haka za ka ji. Ka danne, ka rintsa ido. Ba dan fa kai wawa ba ne, kawai don a zauna lafiya ne.
Ba cin amana ka ta yi ba.
Amma ai ta min ƙarya. An ɓoye min abu mafi girma a rayuwarmu. Ta yanzu zan ci gaba da gaskata ta? Ta yaya?
Ba dai kana son ta ba?
Yes, ina son ta. Allah ma ya sani.
To ai shi so sunansa hana ganin laifi. Ka daure, ka yi haƙuri. Idan ka ɗaga murya, to wallahi gidanka zai hargitse.
Ni kuma idan na ci gaba da barin abin a raina, wataran zuciyata za ta tarwatse, yaya. Kwantar da hankalinka yaya. Tunda ka yi magana, zan daure, zan danna zuciyata, zan yi iya ƙoƙarina kada in dinga kallonta da abu. Duk kuma abin da ya kamata in yi mata, zan yi mata insha Allah.
Me ya haƙuri, ya haƙuri, share hawayen ki zuwa. Kin ji? Ya haƙuri. Zauna. Sai babe, dan wannan magana ne kika ɗaga hankalinki? By now ya kamata kin saba. Babban abin da ya kamata ki damu da shi shine, shin har yanzu T yana son Z kuwa ko ya canja?
Wallahi ina ƙoƙarin daurewa, amma wani lokaci sai in ji na kasa. But I will keep trying.
Yawwa, I know you are a strong woman. Kar ki yarda wani ya canja miki tunani. You started well, insha Allah you will end well.
Irin wannan addu'an da kake min shi ke dawo min da farin ciki na instantly. You're my love. You're my everything. Yadda kake so na regardless. Allah ya biya ka da aljanna maɗaukakiya. Now, zo mu yi wasan nan na counting love letters ɗin nan da muke yi sadda nake amarya.
To ai mantawa kika, ai ba mu daina ba. To na waye zai fara?
I go first.
To yanzu ki faɗi 10 love letters da suka fara da T.
Tender, thrilling, treasured, touching, together, timeless, temptation, true, tranquil.
Ok, tara kika faɗa, saura ɗaya.
Then Tahir.
Tahir is not a word, saura ɗaya.
Ni word ne a wajena. Because Tahir defines every single thing called love. To now, saura kai. Your turn.
Kan bala'i. Da rana tsakan nan. Idan ba sai na rusa wannan al'amarin ba, Allah ya tsina. Wayyo Allah na! Wayyo! Baby na! Wayyo ciki na! Wayyo Allah!
Lafiya? Menene?
Baby na, my baby!
Baby? Bari in ɗau makulli mu je asibiti. Tashi mu je, tashi, tashi, tashi.
Wayyo Allah!
Sannu.
Tahir.
Ya aka yi?
Tsaya.
Ya an tsaya kuma?
Eh, ka tsaya.
Ya aka yi?
Kawai mu je ka siya min fruit mu koma gida. I'm fine now.
A'a, gwanda mu je hospital ɗin saboda kar abin da ya ƙara tasan miki cikin dare.
Kada ka damu Tahir, ba zai tashi ba. Kawai mu juya.
To, shikenan, ba damuwa, bari mu yi U-turn.
Yawwa, ko ba komai ai na katse wannan shegiyar soyayyar da kuke yi wai ku Turawa. Game ɗin love letters.
Ko ba love letters ba. Ha, ko da za a ci gaba dai mood ɗin ya sauka dai. Na katse.
Ya maganar kayan ankon?
Eh, har sun turo mun gani.
Okay.
Farin lace ne, amma yana da ɗan ratsin gold. Amma kuma fa yana da tsada sosai. Sai kuma kowace za ta saka da sarƙar gold.
Gashi kuma gold ɗin namu duk an san su, bari mu maimaita, duk sun tsufa. Ban sani ba ko ke naki Zubaida har yanzu da kensa ba kya buƙata.
Hawa Balaraba, ɗaki zai tashi ne jin ya zauna? Me zai sa naki ya lalace na kuma ya zauna har yanzu?
Ba matsala, nawa ne kuɗin?
Zai iya kai miliyan 7 7 in dai wanda ake so ne dai ya zauna.
A Zubaida, kin daɗe biki shiga kasuwa ba haba. Miliyan 7 fa.
Kawai dai mu tsaya a haka. Abubuwa sai a hankali, amma zan yi ƙoƙari zan baku miliyan 7 7.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai, amma fa kada ka takura wa kanka.
A'a, Zubaida, me naki ne a ciki? Ya ce zai ba da, ni bana son bakin ciki wallahi.
Balaraba, shi kenan, ba na son dogon magana. Da Allah a bar magana. Ah, Zaid.
Kamar yana kuka ko?
Da Allah.
Ni bari ma in ƙara duba group ɗin bikin nan ko akwai wacce ba ma shiri. In gaya wa admin ko ta fita ko ni in fita. Saboda a irin group ɗin nan ne ake samun wanda bai ishe ka kallo ba ya gaya maka magana.
Halo, halo, halo? Ya kasuwar? Ah, to alhamdulillah. Kana ji na? Da Allah kuɗi nake so ka bani rance. Miliyan 15 ko za a samu? To, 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 na gode, na gode. Eh, wannan account ɗin na, eh, shi za ka sa. To shi kenan, sai na ji ka, na gode.
Ai wannan biki dole mu shiga mu fita mu kece ni. Hello Gayu. Lafiya ƙalau. Wani deal nake so in yi da kai, amma fa ba na so mijina ko kishiyata wani ya ji a cikinsu.
Ok, ina jinki.
Gold nake so ka kama na miliyan 10. Zan baka miliyan 6, daga baya kuma zan cika maka miliyan 4.
Wannan ba abin damuwa ba ne. In dai kin sa akwai miliyan 6 a ƙasa kuma za ki biya zuwa lokacin da muka ɗiba, ba matsala.
Ah, confirm mana, zan biya ka nan da sati ɗaya. Ka fa san ni matar mijina ce.
Ok, to ba damuwa, zan tura miki sai ki zaɓi wanda kike so.
Ok, to shikenan. Ina jiran ka. Ka san ma ya za a yi? Ka tura min ta WhatsApp mana kawai sai in zaɓa, in ya so sai ka sa a kawo min, ba sai an yi tafiya biyu ba ko?
Ok, shikenan, ba damuwa. In ya so in kin gani sai ki tura mana kuɗin.
Yau wato. Ina jiran ka, na gode. A kawo min gidan mijina. A'a, a ina na koma. Tun yaushe. Na koma. Yawwa, yawwa mutumina. Na san ba na jan ka. Aha. Sai an jima.
To, ga kuɗi dai an bayar. Amma gaskiya sun yi yawa a zuba su a anko. Mutumin nan ba shi da ƙarfi yanzu kamar da. Kamata ya a dinga tausaya masa akan abubuwan da ba dole ba. Na san me zan yi, amma gaskiya ba zan kashe kuɗin nan a bikin kwana ɗaya ba.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Amma mai motan zai jira mu ko?
Sai jira mu.
Alhamdulillah. Ina ne gidan?
Gashi nan.
To shikenan.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Yawwa.
Da Allah ina so a mun sallama da mai gidan ne, Alhaji Maina.
Bawan Allah, ni mai gadi ce zaka ce shiga maka sallama da mai gidan? Ai ni ba gadi nake ba.
Na sani baba, taimako ne kawai nake nema.
Ka san ai yanzu ba a aikin banza a Kano. Ka bani wani abu sai in haura har sama ɗakin shi in kira maka shi. Kaga ko na samu na siya in shafa a gwiwowina na hawa saman da na yi.
To.
Haba, yanzu na ji batu, bari in je in kira maka shi.
Ɗan kasuwa kamar wani sarki.
Hajjaji kenan, ai sai idan ba nan ko shine muka zama haka.
Kwana biyu.
Tun sanda muka da ke kuma za a saro miki kaya.
Wannan shine dalilin kiran ma naka ai.
Ok, to ina jin ki.
Tun kwanaki kana ta bani shawara akan in zuba hannun jari a kasuwa. Kamar yadda Iyami ta yi, amma kuma ban zuba ba.
Ai gani na yi na waje ma suna zuwa muna business kuma suna samun alkhairi. Kuma ke na gani gashi a gida, ai ya kamata inda hali ke ma ki amfana ko?
Ina so na zuba miliyan 5.
jari a shagonka.
Ai dama na faɗa miki yadda tsarin yake.
Ka yi min bayanin komai, ban manta ba. Yanzu ina so ne na fara.
Kin ko zo a daidai, don ina tunanin jibi za a kawo oda ta daga Turkiya.
Ni dai zan baka kuɗi, kai ka san yadda za ka yi.
Duk sati kuma za a dinga turo miki ribarki. A wannan zamanin mata masu wayo ƙoƙarin taimakawa mazajen suke yi da sana'o'insu. Kuma ko da miji ya rasu ya baki kina da yara, kin ga kina da security. Kin ga ba za ki zama 'yan maula social media ko gidajen rediyo ba.
Haka na gani, kuma na san in dai amana ce bana fargaba a kanka.
Insha Allah.
Ka tura min account ɗinka, zan tura maka insha Allah sai a fara.
To, na gode Hajiya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kai ne kake nema na?
Eh, sunana Mamman. Mun zo ne daga nan jihar Zamfara. Mun samu labarin ka je garinmu har ka tsinci diamond.
Eh, haka ne.
Wannan diamond ɗin da ka tsinta, namu ne aka bar mana gado. Kuma an ba da umarnin kada a nuna mana saboda wasu dalilai. Bayan lokaci ya yi mun je inda aka binne sai ba mu gansu ba. Amma wani manomi ya tabbatar mana wani ya tsinta har ya yi cikiya. Akwai abokin mahaifinmu wanda wannan amanar a hannunsa take, shine ya rako mana.
Ta yaya zan yi in san cewa wannan diamond ɗin naku ne ba kawai labari kuka haɗa ba?
Allah shine shaidanmu da kuma manomin da ya ce mana kai ka tsinta. Amma ya tabbatar mana cewa kai mutumin kirki ne tunda ka yi ta zuwa cikiya. Mu ba da tashin hankali muka zo ba. Idan ka yarda ka ba mu shi kenan, idan kuma baka yarda ba sai mu barka da fitowar rana da faduwarta. Tunda tun farko dama mu mun fidda rai ba mu san da shi ba.
Oh Allah, ashe idanuwana za su ƙara ganin Maina? Mutumin da na fi so sama da komai a rayuwata. Mutumin da shi ne farkon soyayyata. Tun da ya bar ni tsawon shekaru na kasa mantawa da shi. Shi ne dalilin ƙin yin aure na. Ashe ƙaddara za ta sake haɗa mu. Amma zai iya gane ni. Gashi har ya yi aurensa, har ya manta da Farida.
Ba za ka ba su ba. Ba za ka ba su ba. Ka tsinci dukiyar marayu haƙƙinsu wanda ba haƙƙinka ba ne, kuma ya tabbata kayansu ne, ka samu hujjoji da dalilai akan nasu ne ba naka ba ne, amma ka ce ba za ka ba su ba. Kana takama da me? Kana zaton cewa za ka iya jure fushin Ubangiji? Kana zaton za ka jure irin jahannama da Ubangiji ya tanada da zafinta take ciki ga masu cinye haƙƙin maraya?
Anya ban tafka kuskure ba wajen koran mutumin nan da ya zo domin neman haƙƙinsu magada. Anya ba tashi zan yi tafi Zamfaran nan ban je neme su in ba su haƙƙinsu.
Waccan ƙanwata ne. Wancan bawan Allah kuma shi ya kawo mu gidan nan.
A za mu shiga ciki sai mu tattauna, amma dole zan sanar da malamai domin mu ji mai shari'a ta tanadar akan irin waɗannan abubuwa.
To shikenan. Bari na yi magana da waɗanda muka zo tare da su.
To shikenan, ni ma bari sanarwa iyalina.
To shikenan.
Alo? Ya iyali ya? To madalla. Eh, ina sane. Kakka damu, yanzu haka ma ana bi na bashi, amma in Allah yadda za a yi.
Shigo mana, ka tsaya a waje sai ka ce wani bako.
Wa alaikum assalam.
Ga wajen zaman na.
Bismillah.
Yau gashi Alhaji ya ce in kawo miki gwal nan.
A lallai. Gwal ya yi kyau. To shikenan, ka ce mai na gode.
Shikenan ba.
Ka gaida gida.
Sai an jima.
Sai an
Kike zauna.
Eh.
Baba Zaid. Gold ya zo.
Gaskiya wannan yana da kyau. Anya wannan bai fi ƙarfin kuɗin da na baku ba kuwa?
Ah, Baban Zaid. Ai kasuwa iyawa ce. Idan ka iya bargaining saka iya samun komai da sauƙi.
Eh, gaskiya kam. Haka ne fa. Lalle za ku sha biki.
Thank you.
You're welcome. Kai.
Na tara ku ne domin sanar da ku wani abu wanda ya shafe mu gabaki ɗaya. Saboda kuna da haƙƙi akan duk wani abu da ya shafe ni kuma ya shafi rayuwata.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Kamar yadda ku sani, dukiyar da nake da ita, Allah ne bani ita, muna samun ta ne ta wata hanya wadda take cike da ruɗani.
Ka ba mu labari.
Da cikin ikon Allah masu wannan dukiyar sun bayyana. Shi ne nake ganin mayar musu da dukiyarsu shi ne abin da zai fi zame mana mafi alkhairi gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga.
Yanzu fa haka za mu koma ba mu da komai. To ta ya za mu rayu?
Anya kuwa ba za a sake duba lamarin nan ba kuwa?
Allah shi ne ke riƙe da rayuwar kowa, ko cikin rashi ko da akwai. Don haka mu kuma karɓi ƙaddararsa.
Wai me yake faruwa ne?
Babu komai.
Idan babu komai, me yasa kike kuka?
Kawai ina tuna wahalar da muka sha ne.
Insha Allah wahalar mu ta zo ƙarshe. Dan na lura mutumin nan yana da kirki kamar yadda suke faɗa. Ki kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Yawwa. Ko ke fa? Wato ki goge hawayen mana.
Yaya, ko za ka mai garin nan magana na shiga cikin kamarwa?
To shikenan, bari na yi masa magana.
To bari na ɗauko mayafina.
To shikenan, bari in shi masa magana.
A yanzu baki tafi ba ne baba?
Har yanzu ba a samu wata mai aikin za ta karɓe ni ba. Ni kuma gaskiya yau nake so in tafi. To na bubbuga waya ne ina so a kira ni. Saboda ka san na tafi a hanya ba network. Ba lallai ne a same ni ba.
Ni da ina da kanwa mace ma ai duk ba za a zo wannan gurin ba wallahi. Da tana kawo ta zo ta yi takin ba.
To, gashi kuma baka da shi.
Haka Allah yake ikonsa, to ya za a yi?
Zan ci gaba da jarrabawa.
Shikenan, ba damuwa. Ya haƙuri bai wa Allah, na baki a tsaye tun ɗazu. Kin ga in kika sha kwanan nan akwai banɗaki za ki ga yana kallo ki. So in kin shiga akwai ruwa a ciki.
Tabbas maganar ka tana da muhimmanci a rayuwar kowane musulmi. Kaddara mai kyau da mara kyau duk Allah na amfani da su domin ya jarraba bawansa.
Haka ne, ni ma ina tare da 'yar uwata da kuma kai mijina.
Haka ne, na yanke za mu mayar musu da dukkanin wani abu da yake nasu. Sannan za ku yi haƙuri da abin da zan faɗa nan gaba. Ba lallai ne abin da zan faɗa ya muku daɗi, amma hakan shine adalci.
To, a shirye muke da jin komai daga gare ka.
Kamfanoni da na baku kyauta za mu ɗauka gabaki ɗaya mu miƙa musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi musibati.
Ya haƙuri, na bar ku a tsaye.
A ba damuwa.
Yawa. Ban damu da sai mun wahalar da juna ba, tunda ku musulmai ne, yadda kuka yi min bayani na ji na gamsu. Amma domin samun tabbaci, ina so za ku rantse akan wannan dukiyar taku ce.
A shirye muke da yin wannan.
Na kira malam yana hanya, amma kafin nan sai mu shiga, sai ku zauna a ɗakin baƙi, sai kai musu magana ko?
To.
Yawa. Yau ku shigo, bismillah, mai musu magana.
Ba damuwa. Farida.
Na.
Wai me yake faruwa ne?
A ina?
Ki kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Na san ki tun muna yara. Ba wani canji da zan gani a tare da ke in kasa ganewa. Tabbas wani abu yana faruwa. Yanayin ki gaba ɗaya ya canja.
Haka ne.
Me yake faruwa?
Idan na faɗa maka abin da ke faruwa, kai alkawari za ka riƙe min sirri babu wanda zai ji?
Yadda muke ni da ke, idan mu ɓoye miki sirrin ki ba zai ɓoye miki shi. Na miki alkawari babu wanda zai ji.
Abin ya faru ne tun bayan da babanmu ya rasu ka shiga duniya. Wannan mutumin Maina mai gidan nan saurayina ne. Saurayina ne, amma nasa yanzu ba lalle ne idan ya gani zai gane ni.
Me kike nufi?
Kwarai kuwa, ya so ni kuma ni ma na so shi, amma muka samu wata matsala da ta da na taimake shi lokacin da ya ɓata da mahaifinsa. Aka dawo da shi nan ƙauyenmu. Idan aka tura shi gona sai ya ce ba zai je ba. Su kuma gidan da yake nan sai su hana shi abinci. Ni na ringa ciyar da shi da tallan da nake. Sannan yana so ya koma makaranta. Da jarina na bashi ya koma makaranta. Har ya gama jami'a. Babu wanda ya taimake shi sai Allah sai ni. Domin mahaifin shi na fushi da shi. Bayan ya gama jami'a ya dawo garinmu. Sai ya ce shi ba zai auri jahila ba, wai ni kenan. Dama ya gaya min in dai ban yi karatu ba, ba lallai ya aure ni ba.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san yayi farma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Dan kai na dace kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Baba, Baba, kamun Zaid. Yawwa. Kaga idon shi, kaga idon shi, kaga idon shi, kaga idon shi. Yawwa. Ta ji ka fara kuka, za a yi rigimar ne? A to ya haƙuri. Yawwa. Je ki kwantar da shi sai ki dawo. Kwantar da shi, na ga ya ƙi zama. Ayya. Sannu. Dai a hankali dai. Bismillah. Yawwa, sannu sannu. Rigima na san bacci yake ji. Wacce na fi so nake tunanin ita ce matata ta farko. An zo min da wani babban al'amari a kanta. Gashi ina son ta. Kuma na san har na gaya mata dole na san abu sai ya lalace. Gashi kuma ba na son in rabu da ita. Da wani ido ma zan kalle ta? Da wani ido za ta kalle ni? Ta ɓoye min wannan duk waɗannan shekaru. Yawwa. A no, da zaman tsayuwarki ba wani abu. Dama ina so in ɗan miki bayani ne. Dan Allah dan Annabi, wannan yaro ko doshe ki dinga sa ido a kai. Kin ga dai matan gidan nan kusan kullum tashin hankali, ba zaman lafiya. Kada suna garin tashin hankalinsu yaro yana wani abin nan. Ko da yaushe ina so a ce yana hannunki, yana tare da ke. Tunda ke ɗin nan dai yar uwa ce. Saboda haka ki riƙe Zaid da amana.
Insha Allah zan riƙe shi. Ai zai tunani. Bari in je in duba shi ko ya fara bacci.
To ba matsala. Ba haka ba wallahi, hakan nasu wallahi anything can happen.
Haba, a ce ban taɓa jin wannan labarin ba sai yau? Ai na yi zaton kin ƙi aure ne kawai saboda san ranki. Ban taɓa sanin wannan mutumin shine masoyin da ya ci amana ki ba. Farida, yanzu shine lokacin da ya kamata ki rama duk wani abu da ya miki. Ki taka shi. Tunda duk wani abu da yake mallaka yake tunƙaho da shi, naki ne ke da ɗan uwanki. Dole sai mun hukunta shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Bismillah.
Tabbas duk abin da ta faɗa haka ne. Akwai yaron da ya yaudare ta, ya cuce ta, mu ganau ne ba jiyau ba, kai kuma a lokacin ka shiga duniya. Wannan dalilin shi ne isa ta kasa son kowane namiji. Har yau Farida ta zauna ba ta yi aure ba. Ta wahalta masa, ta taimake shi, amma daga ƙarshe ya ce mata wa zai auri jahila. Yanzu mu ban magana ɗaukan fansa. Mu yi ƙoƙari mu nemi kuɗinmu a hannunsa. Mai gadinsa ya ce mu je ciki.
A'a, ku je kawai, don ni ba na son haɗuwa da shi.
A'a, in dai ba za ki je ba, to sai dai mu mu zauna a nan, kai ka je ka same shi.
To shikenan, bari in je.
Yawwa, Allah ya sa a dace.
Malam, ina muku barka da zuwa.
Alhamdulillah, mun gode.
Da fatan mun same ku lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla, mun gode ƙwarai.
Wannan da kuke gani sunan shi Mamma. Kuma ya faɗa min yana da ‘yar uwa mace wadda suka kasance magada ne na wannan arzikin da yanzu yake hannu.
Ƙwarai kuwa, kuma duk wata shaida da ake buƙata za a same ta wajen tabbatar da hakan.
Na amince da kirarinsu, kuma a shirye nake na yi amfani da abin da shari'a ta tanada akan wannan dukiya da na tsinta kuma na juya ta da lokaci mai tsawo.
To alhamdulillah. A Alƙur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in. Babu wani abu na tasarrufin ɗan adam da Alƙur'ani bai faɗi yadda za a yi shi ba. Idan ka ga an samu matsala daga fahimtar mutum ne, ba daga shari'ar ba ne. Ita shari'a ba ta da saɓani. Fahimtar mutane, saboda Allah ya halicci mutane siffofinsu daban, komai nasu daban, fahimta ma daban, rashin ta ma daban. To wannan ne yake sa ake samun saɓani, amma ita ainihin shari'ar ba saɓani. To malamai sun yi magana akan ayoyi da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suka bayyana yadda ake yi da tsuntuwa. Na farko, idan ka tsinci abu, ko kuɗi ne ko kadara ce, baya nufin cewa ka samu naka ne. Abin da ake yi shine shari'a ta ce a ajiye wannan abu a yi cigiya har tsawon shekara ɗaya. Amma cigiya ba zuwa za ka yi kana na tsinci kuɗi ₦50,000. A yadda mutane ba su da gaskiya, daga mutum ɗaya ma zai ce nasa ne. Saboda haka an yadda wani abu na tsinta, amma mai shi ya zo ya yi bayani. To in ka zo ka ce ai gwal ne muka tsinta, sai a ce to ba naka ba ne, wannan ba gwal muka tsinta ba. Kuɗi ne muka tsinta ₦70,000, sai a ce a masu ba ne, wannan ba kuɗi ba ne. To kurmar tambaya, kurmar cigiya ake yi, saboda mutane da yawansu ba su da gaskiya. To wannan kenan. To za a yi cigiya har tsawon shekara ɗaya. Idan an samu mai shi ya yi bayani daidai wa daida, abin da ka tsinta shi ya faɗa, to kayansa ne sai a bashi. Idan kuma mutumin nan ya mutu ko an neme shi an rasa har shekara ta cika, to sai a yi sadaka da wannan abin da niyyar Allah ya mayar masa. Amma in ya dawo ba a kai ga yin sadakan nan ba, sai a bashi abinsa ko da shekarar ta wuce. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta tanada game da tsuntuwa.
Wannan bayani da kai haka yake tabbas. Don haka dukiya yanzu za ta koma hannun masu ita. Wannan shine matakin shari'a.
To, mun gama da wannan zancen. Abu na biyu shine yanzu kai bayanin da suka yi maka na cewa ga siffar dukiyarsu ko kadararsu, ka gamsu da cewa abin da suka faɗa ɗin haka yake?
Tsakani da Allah haka ne, sai dai su sun ce abu ne da yake abin ne. Ni kuma na same shi ne a cikin turɓaya, amma sun yi bayanin cewa ambaliyar ruwa aka yi shi ne tono haka.
To, ka gamsu kenan a shar'ance.
Na gamsu.
To abin da ya kamata idan za ka ba su abinsu, abin da musulunci ya tanada, sai a nemo shaida. Idan namiji ne mutum ɗaya, in ba namiji mata biyu. Saboda ba a yin mu'amala sai da shaida. Idan wani abu ya tafi ya dawo, waɗannan shaidun su za su ba da shaida. To kai kuma da kai wannan namijin ƙoƙari wanda ba kowa zai iya yi ba. Muna fata Ubangiji Allah ya maka sakayya da abin da ya fi wannan. Saboda shi Allah ba a yin aiki a wajensa a banza. Idan mara kyau kai da sakamakonsa, in mai kyau kai yana biyan lada. To wanda duk wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa, haka Allah ya ce. Duk wanda ya hana ransa abin da ran yake so, to aljanna kawai ita ce wajen saukarsa a lahira. Allah ya ma albarka. Albarka malam.
Ai abin da ya cancanci yabo sosai.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ba su sakamako da alkhairi.
Amin.
Mafifici.
Amin.
Inda haka mutane suke ai da ba a shiga cikin wani hali ba.
Gaskiya ne.
Kun je da muka yi da su, kuma na amince zan mai musu da dukiya.
Amma sai nake ganin kamar kayi gaggawa.
Gaggawa kamar yaya?
Ya kamata a ɗauki lauya wanda zai iya baka kariya.
Idan lauya ya kare ni a duniya, na sami yadda nake so. Idan mun je lahira zai iya tsaya a gaban Ubangiji ya kare mu.
To ka san yanzu duniya ce ta koma haka.
To ai idan duniya ta lalace, bai kamata kai ma ya zame maka hujjar lalace.
Tana da gaskiya fa. Sai dai ina jin baka fahimci abin da take nufi ba ne.
To yi mana bayani.
Shi sha'ani irin wannan yana buƙatar a yi bincike mai zurfi, su gabatar da hujjoji da za a gane gaskiyarsu, ba wai kawai da sun kawo mana magana kawai za mu ɗauka mu yi amfani da shi.
Yau Allah ya miki albarka. Ni ma abin da nake nufi kenan, shi yasa na ce a ɗauko lauya.
Jikina ya tabbatar min da gaskiyarsu. Yadda suka bani labarin yadda abin ya auku, garin da suka zo, da duk wani abu da ya faru. Kwata-kwata bai kama da ƙarya ba. An kira wani mutum wanda na karɓi lambar wayarsa kuma an tabbatar min da cewa suna da gaskiya.
To ai shi kenan.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu ya amince zai dawo mana da hakkinmu. Kin ga yanzu sai mu tsara yadda rayuwarmu za ta kasance ko?
Yaya Mama.
Na'am, ya kina da wata shawara ne?
Har yanzu ina son Maina zuciyata. Kuma zuciyata ba ta fatan ganin ya walakanta.
To sai me?
Ina gani duk wasu kuɗin da ya kashe da wanda ya bayar kyauta, da wannan gidan da yake ciki, da motoci uku da suke gidan nan, mu bar masa.
Mu bar masa? Kanki ɗaya kuwa?
Mutumin da kika taimake shi daga baya ya yaudare ki cewa zai auri jahila, shi kike so yanzu?
Yaya Mama, ko da ban bar masa ba, ni a cire cikin kasona na gadon nan. Sai mu yi lissafi, wallahi ba na so Maina ya talauci. Kuma ba na so ya san ni ce na bar masa, don Allah.
Kanki ɗaya kuwa? Me ya dame ki ne? Saboda wannan ƙaunar da kike masa, a ɗauki wannan dukiya a ban masa? Mutumin da irin yake da sharri, ko kin manta ne?
Ni kuma da alkhairi nake son sa, tunda babu kyau rama mugunta da mugunta. Kuma ta wani ɓangaren laifina ne, tunda tun farko sai da ya faɗa min shi ba zai auri wacce ba ta yi karatu ba. Ni ce na nace, ni ce na ji na gani. Saboda haka, don Allah a bar masa abubuwan nan da na ambata. In an zo lissafi a cire a cikin gado.
Akwai abubuwa da yanzu zan baka, sannan kuma akwai abubuwan da dole sai mun tattauna. Ka san abu irin wannan lokaci ɗaya babu daɗi kamar gidan nan ka.
Dakata ka ji ni. Dama akwai wata magana da nake so na gaya wa.
Menene? Ina sauraron ka.
Ka san akwai ƙanwata Farida. Wato tun muna ƙanana ita Allah ya sa mata wani irin tausayi a cikin zuciyarta. Kuma yanzu ma ganin yadda ka amince babu wata gardama, hakan ya ba ta tausayi matuƙa har ta yanke wani hukunci.
To.
Ta ce da wannan gidan da dukkan wani abu da ka bayar kyauta da motocin da kake hawa guda uku, ta bar maka a cire a cikin kasonta na gado.
Ikon Allah. Amma wannan da gaske ne abin da kake faɗa?
Da gaske ne.
Allah mai iko. Gaskiya na gode. Na gode. Tana ina? Ina so je in mata godiya.
Tana can ɗakin baki.
Please tashi ka mu je sai in mata godiya. Ko?
Salamu alaikum. Ha, Farida.
Ah.
Farida.
Na dai.
A nan fa na bata tana zaune a nan.
To, ba ta, to ko tana waje?
Eh, ina ga maybe ta je wajen wanda muka zo tare da shi ina ga.
Ok, to mu duba
duba wajen. Ai. Wala ina Farida?
Ba kuna tare ba?
Ha, ba ta fito waje ba?
Ni ma ban ga abin nan ɗinta.
Ha, da tana ciki ai. To kuma mun duba ne ba mu ganta ba, aka ce tana ko muka yi tunanin ko tana waje.
Ban san inda ta yi ba gaskiya.
To.
Subhanallah.
To kun duba ta a waya mana.
Ai ba.
Eh, ba da wani abu, kawai ku duba ta.
To bari mu duba can wajen.
To, da Allah hanzarta.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Wata rana, so tuntuni na kamo mijina, kai ne gatana. So magani, Allah da magani, kai magani an fama min rauni.
Yanzu shawarar da na yanke wa kaina, zan yi basaja in shiga gidan Maina. In ji a zuwan 'yar aiki ce ni. Soyayya da na yi da wahalar da na yi a kan Maina, tunda Allah ya yi sai na sake haɗuwa da shi, ba zai tafi a banza ba. Tabbas sai na auri Maina. Zan shiga gidan shi a matsayin mai aiki kuma insha Allah sai na same shi a yanda nake so.
Waya na ga kun yi jigin-jigin kamar ana gidan mutuwa.
Tunanin muke halin da za mu shiga. Wannan abu ne mara daɗi ya same mu ai.
Idan ka riƙe gaskiya, ka miƙa wa Allah lamarinka, to tabbas insha Allah shi Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba.
Haka ne wannan.
Albishirinku.
Goro.
Kwantar da hankalinku. Waɗannan mutanen masu kirki. Bayan na yarda zan ba su kuɗinsu, dukiyarsu da sauran diamond. Sun yarda sun amince. Sun ce zan iya ci gaba da zama a gidan da kuma motoci guda uku sun bar mana. Sannan sun ce dukkanin abin da na bayar da shi kyauta, har da kamfaninnukan da na bawa, duk sun bar mana, sun yafe duk wani abu da in dai na ɗauke shi na ba da shi kyauta.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, ai wannan labari ne mai daɗi.
Sannan raguwar dukiyarsu mun ɗauka mun danƙa musu komai da komai, amma dai wa'annan mun tsira da su. Ai muddin in dai bawa zai bi hanyar Allah, to ba zai tozarta ba.
Haka ne. To yanzu ai damuwa ta ƙare.
Kin gani ina ofis ɗin ya Hadi. Umma ce ta mishi dambun nama ta ce in kawo mishi. Wace ce kuma kilishi? Ai ba bikin uwata ba ne ba, kuma ba bikin ƴan uwata ba ne ba. Dama mu family friends ne. Tunda ta nuna ba ta yi na, ni ma bana yin ta. Kilishin da ɗakin mu ɗaya da ni da ita a Dubai, tare fa muka yi karatu da ita. Shine dan za ta auri wannan, shine ta zo ta ce wai mu ba za ta gayyace mu ba sai dai mu mu kawo kanmu. Ni bana zuwa gayyar soɗi. Cushe fa aka yi mishi. Waye bai san shi ba? Kin ga wallahi ba zan je bikin kilishi ba. Ko me za a yi sai dai a yi. Amma na san 'yan gidanmu za su iya zuwa. Imana, wai farin leshi sai ka ce za a kai gawa. Ni bana mata fatan aurenta ya mutu, amma wallahi babu ni babu ita. Duk kawar da bata gayyace ni aurenta ba, wallahi ba zan je ba. Ni bana zuwa gayyar soɗi. Sai ki ta zuwa tun da mun ke baki da zuciya. Amma ni dai wallahi ba zan je ba.
Ku yi haƙuri, ina ɗan shishshirya wani. Shi ya sa na ɓata lokaci.
Kuna dai tare ba?
Ya kamata mu tashi mu tafi mai sauri fa kan mu makara. Wow! Amma kun yi kyau. Gaskiya yau dina kilishi Zara za a yi ta.
Sai ni ma na ji kukan shi. Ina zuwa kuɗin ce. Ki duba shi.
Dama tun da Zayyad baya jin daɗi, shi yasa na ce ki riƙe shi tunda ba zai yi mu je gidan biki da shi ba. Ki dan kula min da shi da Allah.
Na shirya har na shirya.
Ki ya haƙuri, ki ya haƙuri, ki ya haƙuri dan Allah. Ba zai bani ba yanzu wannan rigimar da yake ba zai bani ba.
To shi ke kan jijjiga shi.
Gaskiya Balaraba kin bata ruwa. Ai wannan sarƙar gaba ɗaya ba sa'ata ta bace.
Gaskiya.
To ai ko ni kaina uwa ba sa'an kwando ba ne.
Gaskiya.
Ai ba iya sarƙa ba, ni kaina na wuce tunaninta.
Kina nufin mijinku ya fi son ki akan ta kenan?
Ko ya fi santa ko ya fi sona, ni na san hanyar da zan bi in canja mai tunani.
Ai ko Zubaida ba laifi don ita ma ta yi kyau.
Ai gashi mun ga a zahiri sarƙar da ta sa bai wuce miliyan 1.5 ba.
Ai ke ma kya faɗa, ai ko da girgiza kurna ta fi ƙarfin magarya.
Habaici ya habaici, mai kuma dariya zai ci ubansa.
Ƙwarai da gaske.
Sorry. Na bar ku ko wallahi sai ne yake ta kuka sai da na lallabe shi. Ku tashi mu tafi. Bari.
Kai, duka ka gama sa kayan a mota?
Ya, wannan shine na ƙarshe.
To su suna ina?
Ga su nan fitowa.
Okay.
To, mu za mu tafi, Allah ya ba mu alkhairi.
To, shikenan. Allah ya kai ku lafiya. Enjoy your new home.
Amin. Thank you for the prayer.
Ni gaskiya na fi so na zauna a nan tare da Aunty Momi.
Laila, If you don't mind, me exchanging number mana.
Na'am?
Saboda in riƙa kira ina jin muryarsu ko? Ko kuma idan suna so mu yi magana sai su bugo ta wayar ki in ji lafiyarsu.
To, but aka ce bai kamata kishiyoyi su samu lambar juna ba. Saboda gutsuri tsoma da ƙananan maganganu. Kuma kin ga yanayin rayuwa, kar na sa abu a status ki tunanin da ke nake. Kin san fa an ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Haka ne kuma. Shikenan.
To, da alkhairi. Mu je tayi. This way. Wow. Masha Allah. Gidan nan yayi kyau sosai fa.
Da observation.
A? To, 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 shikenan, shikenan. Gida yayi kyau, ku zo ku haura sama. Ku yi sama.
Bismillah.
A'a. Ya kuma na ga ka miƙe, ina zaka je?
Ina da meeting ne, zan je in ga wasu. Kuma kila zan ɓata lokaci, maybe zan kai dare.
Haba. Daga tarewa kuma zaka tafi ka bar mu?
A to, in tafi in bar ku ba ga mai gadi ba, ga makota da kowa da komai, you are safe. Ki yi haƙuri. Meeting ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Ha to, me ma na ɗaga hankalinki, dole dai nan zan da in kwanta. Me a ciki?
To shikenan. Sai ka dawo.
See you.
Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi yi ban kwana. Zama da masoyi daure karki mai da ni rana. Na cika, na cika, na cika, na cika sanki a ruhina.
Me dawo da kai. You shouldn't be here. Mr. Man, yau fa girkin ta ne. Me ya kawo ka nan?
Allah ki rabu da ita. Na dani ne na sa kwanta in samu hutu.
But this is not right. Babu wajen kwanciya ne a can sabon gidan?
Akwai. Amma kin san ba kowane gurin kwanciya ba ne ke daɗin bacci.
No, no, no. Don Allah kada mu shiga haƙƙinta, Tahir. She's also your wife. Wallahi babu kyau. Dukan mu fa matsayin mu ɗaya a wajenka.
Zinariya kenan. Haka ne. Bari in gaya miki fa, she has nothing to offer banda yara. Ke kuma kina bani kwanciyar hankali da farin ciki. Sannan ke matar so ce, ita kuma matar circumstance ce.
Ni dai gaskiya babu ruwana, gaskiya you need to go, ba ruwana.
Eh, I will go. Amma na tashi daga bacci ba. Astaghfirullah.
Kina ji Jojo? Ai na ƙwace gida. Yau muka tare sabon gida da ni da yarana. Ita kuwa silva ce ko zinariya tana can a tsohon gida. Jojo, ai ni treasure ce. Na bar mata ta ci soyayya, ni kuma in ci gado. Saboda ni ke haihuwa. Ai ranar da aka ce babu Tahir, wallahi za ta ga wulaƙanci. Ai ni mace don ubanta bata isa ta ja da ni ba. Babu wata shegiyar da za ta tafi ta bar mijinta, ta yi yadda take so, ta dawo ta ce wai ta dawo ta yi expecting na bar mata shi. Ƙwarai kuwa. To shikenan Jojo, sai kun zo ganin gida.
Hello baby, ina jin ki a speaker fa kike.
Ai Balaraba kin cinye Zubaida. Ba ki ga yadda ta koma gefe ta zama saniyar ware ba? Lalle ke matar mijinta ce.
Ai kaɗan ta fara gani, duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ko gyangyaɗi ba zai ba. Yau ita da bacci, ai sai dai ɓarawo.
Ai wallahi gaba ɗaya kin gama tashin kaina.
A'a, ni ɗin wasa ce?
Balaraba, na ji abin da kike faɗa.
Gaskiya mai ɗaci, ai abin da kowa yake faɗa na maimaita.
Balaraba, ni nasara ce, tsiyan nasara kuma sai za shi gida. Ranar da zai tafi, zai kwashe komai ya siyar. Wanda ba zai motsa ba kuwa, ya lalata ko ya fasa. Bikin rana ɗaya ba zai sa na tashi hankali na ba, Balaraba.
Ke nasara ce, ni kuma Yahudu, tuba babu. Sai kin gama duk lissafin naki, za ki same ni a gabanki. Daman irin ku ai haka suke, maƙeƙe maƙeƙe masu hannun 'yan dambe. Miji ya ibi kuɗi ya baki, amma kin kasa kashewa kanki. Zubaida, ina za ki kai kuɗin nan? A duniya fa aka samu, kuma a duniya zai ƙare. Haba, biki kama da masu maƙeƙe maƙeƙe ba.
Balaraba, ni kike cewa maƙeƙe maƙeƙe?
Na faɗa maƙeƙe maƙeƙe, a yi tsire da ni. Kuma wallahi in kika shiga da shiga harkata, zan gaya wa baban Zaid sirrin nan da na daɗe ina riƙewa na shi da kika faɗa min ba, in ga ƙarshen mai iya yi.
A ita karya idan bata yi haushi ba, ba a gane tana waje.
Ba ni bace karya, kin fi kowa sanin wace ce karya.
Balaraba, kika zage ni?
Sai aka yi yaya.
Balaraba! Balaraba! Balaraba!
Na'am?
Zo nan.
Na'am?
Zauna.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka.
Wani irin watsa kai ne wannan? Kun je gidan biki dina da ke da Zubaida kuna ta faɗa cikin mutane, gaban mutane, kun kunya ba kwa ji. Kuma an ce min ke ƙawayenki ne suka dinga takalanta suna mata habaici. In ba da yadda ki ba za su dinga yi ne?
Ni fa wallahi shari'a kan ni fa ma faɗan ma fa akan abinci ne fa aka rinƙa yin shi.
Ba akan abinci ba ne. Ana gaya min cewa ana cewa wai ke kin sai zinare ya fi nata tsada. Shine aka ta mata habaici, ana cewa amarya ta fi uwar gida capacity. Shine kuke ta abin nan kuna ta mata wulakanci.
To ni gaskiya ban san wannan zancen ba, amma dai ka yi haƙuri.
Faɗa dai akan abinci aka yi shi. Yawa kuma zancen abinci, ni don Allah a raba mana girki kuma a raba mana cefane. Dan ni ba na son ta rinƙa yin girki ina ci ko ni in rinƙa yi tana ci.
A raba muku cefane?
Eh, a raba, dan ni gaskiya ko ba a raba amma in ta yi abinci ba zan ƙara ci ba. Yawwa.
A raba muku cefane?
Eh.
A raba muku cefane?
Eh.
To za a raba. Shikenan?
Eh.
Za a raba.
Mhm.
Kowace ta tafashe ta.
Yawwa.
Tashi ki bani waje.
Ba inda zan je, ina
Tashi na ce ki bani waje. Inda cikin mutane kuna zubar min da mutunci.
Ita haka ka je ka rufe ta da zafi ko ni ce kuka mai daɗin hawa. Ina nan a zaune a gefenka, ba inda zan je.
Kin cutar da zuciyata. Na aure ki a budurwa bayan kin taɓa aure. Kin ɓoye min wannan babban al'amari. Na yi ƙoƙarin in danna zuciyata, in bar shi abin a raina, amma na kasa. Ba zan iya faɗa miki ido da ido ba, amma ga saƙo shi ma zai isar da duk abin da nake so in faɗa miki. Tsohon mijinki Mr. Jack ya zo har ofis ɗina. Ga hoton da ya kamo da ke da mijinki da ‘yarki, ya kawo min har ofis ɗina. Gashi nan na haɗa miki da shi. Yauwa. Bari kawai in tafi gida in je in bata. In juyo.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wai wannan damuwan nan mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
A'a. Baƙuwa maka wani?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da ginin, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira Ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.